Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 64. Rayuwa ce ta ci gaba daga yadda aka tsaya, ta ci gaba da yi musu bauta. Ma abin da ba sa yi a gaban ta kwanciya ce kawai ba sa yi, amma duk wani kalar soyayya a gabanta suke yi. Kuma bata isa ta fita ba sai dai ta sunkuyar da kanta. Zuciyarta ce ta suya. Tana son Abrar dole kuma ba za ta so hakan ba. Hakan yana mata ciwo. Su gama abin da za su yi, ita za ta gyara musu makwanci ta kuma ba su abin da za su ci. Tun daga sanda ya mare ta magana bai ƙara haɗa su ba. Sai dai Nadira ce ta gaggasa mata maganganu. Wani lokacin ta yi ta takalar ta sai dai ba ta magana. Yanzu sosai take sake dagewa da nafulfuli da tsayuwar dare. Ta yi amfani da addu'o'in da aka turo mata daga fadar mai martaba Sarkin Gombe, kullum sai ta zuba abincin da za su ci. Aka ce ciwon ke samuwa lokaci ɗaya. Lafiya kam sai a hankali, shi yasa ake son mumini da haƙuri, wanda shi zai kai ga cin nasara. Ba ta taɓa tsallake wani abinci ko wani ko na sha ba da ta san zai kai cikin shi ba tare da ta zuba wannan ruwan Zamzam mai saukakin Alƙur'ani da ayoyin karya sihiri ba wanda ke takule da garin magarya. Abdallah kuwa kafa kafa take da shi yanzu sosai take saka idanuwa duk wani abin da ya shafe saboda gudun maimaita wancan laifin da kuma kashe mata yaro da aka suwa ya ɗora zargin a kanta. Rarrafe yake ta ko'ina, lafiyayyen yaro ga kwaramniya sosai yake shiga ran mutane. Kowa na son sa. Ta ɓangaren Najima kuwa tunda abin nan ya faru, Babba ya koma da ita rigar Jauro. Daga shi Nuran ba su sake mata ba kwata-kwata. Ta rasa walwala, fushi sosai suka ɗauka da ita, wanda ko motsi idan Nuran bai so ba sai ya kunce mata cika-cikar rashin mutunci. Gana Juwa ba ta ɗaga wayarta kwata-kwata. A wurin Inna Hura kawai take samun sauƙi. Ita ma kullum nasiha da wa'azi take mata saboda har ita bata ji daɗin abin da ta aikata ba. Tun da ta tashi yau take jin faɗuwar gaba. Zuciyarta na tsinkewa lokaci zuwa lokaci, wanda idan ta fara jin hakan sai ta tsayar da abin da take ta kira sunan Allah kafin ya lafa mata. Tana ɗaki tana gyara durowa ɗinta yayin da ta baki falo da ɗaya daga cikin hadiman. Ɗayar na kicin tana haɗa abincin rana. Tana cikin aikin sautin karatun Ƙur'ani na tashi a hankali cikin wayarta tana bi. Sallama ta ba ce ta katse ta, ta amsa tana ɗago kai ta ce ta ba hakin shirya. Kai ta gyaɗa ta ce iyajiya zan wuce yanzu. Najuwa ta ce don Allah ki gaishe ta kuma ki mata godiya. Kar ku manta biya ta wurin Aisha karɓo min saƙon nan. Ɗan gidan naki yana falo ne? Ta ce insha Allah wurin ki ya daɗe. Babana ko yana ta kwaramne shi a falo tare da lantana. Ta ce to ki ce ta kula da shi in zaki wuce saboda in na kawo shi nan sai ya hautsina min duka kayan nan. Tana murmushi da jinjina barna irin ta Abdullah ta fice. Ci gaba da aikin ta tana bin karatun. Ba yawa guda ba ta ji wani irin ihu daga falo tare da wani mummunar faduwar gaba. Ta kira ta ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta ambata jin wani ihun ya sa ta fito da sauri, sai dai ga mamakinta ba cikin falon ta ba ne. Ganin ba kowa ya sa ta yi babban falo da sauri, sai dai kasa ɗaukar ta kafafuwanta suka kamar yadda jini ya daina gudana a sassan jikinta. Da kallo kawai take bin Abdullahi da ke kwance a daskare. Ya tashi daga asalin farar fatar shi ta zuwa baki. Lantana ce ke ihu hannu bisa kai yayin da Abrar ya fito shi ma daga ɓangaren shi. A bayan shi Najira tana kallon shi. Ta ɗora hannu a ka tare da kurma ihu. Shi kenan ta kashe shi, wallahi ta kashe shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gigita dukkaninsu suka yi asibiti, sai dai darta na taɓa shi tun a waje ya girgiza kai tare da furta ku yi haƙuri, wanda ya fi musan shi ya karɓi kayan shi. A tare na Juwa da Abrar suka zube. Idan aka ce tashin hankali an rage daga halin da iyalan suka shiga. Gabaki ɗayansu kan a rufe awa 4 sun yi su Abuja, sai dai fa lokacin daga uwar uba babu wanda ya farka. Tsabar damuwa da suke ciki babu wanda ma iya tambayar ta yaya kuma garin ya hakan ta faru. Duk wanda ya kalla Abdullahi sai ya zubar mishi da hawaye duk irin ƙarfin zuciyar mutum kuwa.
Gabaki ɗaya kamar bai san menene farin fata a rayuwar shi ba. Yaro kyakkyawa mai tsananin kyau ga shiga rai. Ana cikin haka Najuwa ta fara farka, sai dai farka ta bata tashi normal ba saboda tuno dalilin sumanta ya sa ta ƙara burkicewa. Gabaki ɗaya sai da aka sake mata allurar bacci. Abun tausayi. Sai da aka yi hakan kusan sau uku kan a rufe awanni 8. Hankalin sa amma ya fara tashi da rashin farka a Abrar. Ga kuma irin abin da ke faruwa duk sanda Najuwa ta farka. Babba ma da zuwa lokacin ya iso gabaki ɗaya baya cikin nutsuwar shi, banda addu'a babu abin da suke yi. Tausayin uwa da uban su ga ya rufe su. An yi musu babban rashin da babu wanda ya sai maida musu idan ba wanda ya ɗauke ba. Lalle Allah shi ya san dalilin shi na ɗauke wannan yaron. Yana fata Allah ya ba su na moro, ya sa kaddarar tasu ta tsaya iya nan. Fitowar likitoci daga ɗakin na'urar yake ne sa suka duka suka miƙe. Abu ne ya ƙarfin halin tambayar me ke faruwa ne likita, har yanzu Abrar baya numfashin? Kan shi ya dukar tare da bisar da iska yana kallon Khalid. Da tare suka fito, wanda da ƙyar suka sa ya tsayar da kukan da yake tun daga ciki saboda gudun wani tashin hankalin gare su bayan wanda suke ciki. Kasa a jurar tsayuwar Khalid da ya juya da sauri ya fice. Mai da hankalin su ya gare su ya ce ku yi haƙuri, idan har Mejo ya ƙara awanni 5 zuwa 6 a inda yake nan sai dai mu yi haƙuri. Mun gaza gane komai ko mun kasa taimakawa wurin dawo da numfashinsa. Sannan bugun da zuciyar shi ke yi a kowane sa'a ƙara a ƙasa yake. Matan nan suka sanya amma da ke zubar da hawaye kuka. Ga wani jiri da take ji, ɗiban ta yayi jirin. Sai da aka riƙe ta aka zaunar. Abu ne ya ce don Allah karki daga hankalinki Sauda. Faɗar likita fa ba shine faɗar Allah ban Allah ya yarda idan kwanan shi a gaba yake zai tashi. Ba a cire rai da rahama Allah. Matar da ya je dawo so kusan 4 ya ce Alhaji ina tunanin za mu fitar da shi kan lokacin da suka ɗiba yayi. Matar shi da ke cike da tare da Aisha da duk suna wurin ta ce ƙwarai kuwa. Dan Allah a gaggauta saboda mu samu mu ceto shi. Abu zai yi magana waya amma ta ɗauki ringin sunan mai martaba ne ke yawo a fuska. Hannunta na rawa ta ɗaga. Duk yadda ta so ɓoye musu abin da ke faruwa saboda gudun shiga tashin hankalinsu, tana ɗaga ta fashe da kuka. Da ƙyar iya shawo kanta kan ta iya faɗa musu abin da ke faruwa na tsawon awanni 12 a nan Abuja. A lokacin mai martaba na tare da mai babban zaure, ko da mai martaba ya soke wayar bayanin abin da ke faruwa ya mishi. Sunan Allah kawai ya ambata har sanda mai martaba ya kira akan a shirya jirgi. Idan babu damuwa ka saka da ni. Hakan kuwa aka yi, ba a yi awa 2 ba suka sauka filin tashi na jirage da ke Abuja. Ko da isa sun samu Najuwa ta samu ta farka cikin hayyacinta wannan karan, sai dai banda kuka babu abin da take. Fuskarta ta sauya sosai, idanuwanta sun yi luhu-luhu tsabar kuka. Ta san mutuwar Abdallah daidai yake da mutuwar aurenta. Shikenan cikin wannan tsobikin ta rasa mutane har biyu masu matuƙar muhimmanci a rayuwarta. Shikenan fa komai ya tsaya ta rayuwarta. Amma ta tabbatar rasa Abrar kamar rasa numfashi ne daga kirjinta, saboda san shi da bugun zuciyarta yake tafiya. Shi ɗin ya riga ya zama jinin jikinta, wanda in babu shi tilas ne ta mace. Rarrashin duniyar nan ta kasa daina kuka, take jikinta ya sake ɗaukar zafi. Dama kuma jininta ya hau sosai saboda damuwa. Ta ɓangaren Nadira dama burinta kenan, kuma abin da ta jima take fata da fafutukar gani bisa idanuwa da fuskokin zuri'ar Magashi. Lokaci-lokaci takan saki murmushin farin ciki da samun nasara. Idan kuwa ana kallon ta, ta dinga zubar da hawayen ƙarya kenan. Ko da mai babban zaure ne maganin Abrar ba a hana shi ba. Mai martaba kuwa ya dakatar da Marshal da ya kasa sauraron Abu. Ya zuba idanuwa har ƙasa. Ya zuba idanuwa a ƙasa a rasa mutumin kirki irin Abrar kenan. Ko da zaman babban mai zaure kan Abrar yana kallon fuskar shi ya saki ajiyar zuciya. Ruwan Zamzam mai ɗauke da addu'o'in da ya jima da tanadarwa saboda irin wannan ranar. Ya fidda yana jinjina namijin ƙoƙari da juriya tare da haƙuri irin nan na juwa. Shafe shi ya taskan yayi bismillah.
Ya fara karanta wasu daga cikin ayoyin Allah tun muryar shi ba ta fita gare su har ya zama tar suke jin karatuttukan da yake yi, wanda duk ya saka su nutsuwa da ankara ga ambatan mai kowa mai komai. Sosai hankalin Nadir ya fara tashi, wani sabon salon tuggu ne kenan wannan. Gabaki ɗaya ta yi kicin kicin da fuska. Da ka ganta ka ga alamu na rashin gaskiya. Cikin ikon Allah sai ga Abrar ya fusgo wani irin numfashi tare da buɗe ido a tare. Yunkurin zama ya fara da sauri, fara kyakkyawar fuskar tsohon ya taimaka mishi ya zauna tare da janyo wata roba ya ɗora mishi a cinya. Kamar ya san me zai yi, kamar ya san me zai biyo baya. Sai ga Abrar ya fara kela wani irin amai mai ban tsoro. Ya yi matuƙar shan wahala kan abin da mai babban zaure ya jima yana dako ya faɗo daga cikin aman. A take ya koma ya faɗa ganin idanuwan shi suka ƙara lumshewa. Alhamdulillah yake furta har kusan sau uku har ya fito daga ɗakin riƙe da roba aman. Cin karo suka yi da likitoci. Da yake kowa bai tsaya na jiran fitowarsu ba, su yi mintuna 5 ba suka fito da sauri suna tambayar me aka ba shi ya farka. Murmushi kawai mai babban zaure ya ce, dama can ba hurumin ku ba ne. Ido da suka zuba mishi suna ta mamaki suka wuce. Mai martaba ne ya kasa yin shiru sai da ya tambaya. Murmushi ya saki ya ce, ala gafarta ran, ala gafarta ranka ya daɗe, kaga wannan duka aman shi yaron nan yayi. Zazzaro idanuwa suka yi, wasu na ɓata fuska, amma kuka ta saka wannan abu duka daga cikin yaron ta ya fito. Ya ci gaba, alhamdulillah duk wani asiri da ke a jikin shi yanzu ya gama karewa da taimakon yarinyar nan na zuwa. Ba ta taɓa tsallake kwana ɗaya daga rashin bashi abu daga ruwan tofin da na bata ba har kwanakin ya cika cif, shine dalilin faɗuwar shi. Abu ya ce, dama ba jin mutuwa ba ne ya saka shi faɗuwa. Ya ce ko ɗaya sam, kaga wannan abun kamar ƙaramin ƙwallon da yake cikin wannan aman, da zan warware shi tsaf zan gane wanda ya wannan asirin. Hadiza da Hajiya Babba suka haɗa baki wurin cewa to don Allah a warware mana. Murmushi ya ce a'a ba za mu warware ba. Ɗaya asirin ƙaiƙayi ne kuma ƙaiƙayi ne kuma kan mashekiya. Muna nan da yarda Allah komai zai bayyana. Dukansu sun gamsu, a haka ya fita da shi, ban san yadda ya da shi bai dawo. Sai a lokacin shi da mai martaba da mai babban ɗaki suka samu ganin gawar Abdallah. Allah sarki, yaro mai matuƙar shiga rai, yaron da ya zo da abubuwa masu yawa, yaron da suka samo shi menene ba a yi ba. A da suka yi mishi kan suka ƙarasa wurin Najuwa. Nasiha sosai suka yi mata saboda tausayawa halin da suke ciki. Washe gari da safe aka nemi Abrar a asibitin aka rasa, neman duniya babu shi. Hankalinsu da farko ya tashi, sai dai da aka duba a CCTV na asibitin da kafafuwan shi ya fita kan shi a ƙasa, ba za ka taba cewa ga halin da yake ciki ba. Duka ajiyar zuciya suka sauke kan suka karasa wurin Najuwa. Tun daren jiya ta ji labarin da abubuwan da suka faru. Ta yi wa Allah godiya da ya nuna mata ƙarshen wannan asiri. Sai dai tsoronta ɗaya ga wasu. Laifinta zai gani ko akasin haka bata sani ba. Ta dai san tun kan asirin ya faru ma yana zargin ba ta son yaron yanda ya kamata. Zai kuma ga gazawarta a kula mishi da haɗa saboda kawai hankalin shi yayi nisa. Matsawa ce da a sallame ta. Nan suka ɗauko gawa Abdullah zuwa gida, amma sai ta shige sashin shi don neman shi. Da ƙyar ta same shi a wani ɗaki da ba ma za ka san ɗaki ba ne. Ta can baya yake ga baki ɗaya shafe yake da gilas. Sai wanda ya san yadda yake ne. Daga ya taɓa ƙofar za ta wani irin abu. Na ciki kuma yana kallon na waje tsaf. Ba zai iya ɗaukan mahaifi, ba zai iya share mahaifiyar shi ba sarai. Ya gane shi take nema, hakan ya sa miƙe da ƙyar saboda tangaɗin da yake, ya buɗe ƙofar. Da sauri ta juyo ta ƙarasa gare shi tare da dafe suka koma ciki. To masu sauraro, ana zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.